Gwamnatin tarayya ta yaba wa Kwankwaso saboda mayar da martani da ya yi wa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Za ku ji cewa an gudanar da taron wuni guda domin jin ra'ayoyin jama'a a jihar Gombe a shirye-shiryen kasafin kuɗin shekarar 2026. Idan muka leƙa kasuwanci ma, za ku ji cewa Alhaji Aliko Dangote ya jaddada kudirinsa na samar da man fetur da dizal a ƙasar nan. Idan muka leƙa ɓangaren ƙetare kuwa, za ku ji cewa Trump ya jaddada barazanar kaiwa Najeriya hari yayin da fadar shugaban ƙasa ta musanta zuwan Tinubu ƙasar Amurka. Nishaɗi kuwa, za ku ji cewar Allah ya yi wa Malam Ta'ala rasuwa, jarumin ya rasu ne bayan fama da ciwon daji. A ƙarshe cikin labarin wasanni, za ku ji yadda Kano Pillars ta yi rashin nasara a wato da wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Enyimba International. Masu kallon mu, barkanmu da yammaci tare da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Abdul Fattah Hassan da zan karanto. Gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta yaba wa tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, saboda mayar da martani da yi wa shugaban Amurka Donald Trump a fili kan kalaman da ya yi na cewa Amurka na shirin kutse a Najeriya. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga shine ya bayyana hakan a matsayin da Kwankwaso ya ɗauka a matsayin kishin ƙasa. Yana mai kira ga sauran abokan hamayya da su ajiye siyasa a gefe su kare 'yancin Najeriya daga barazanar da wasu ƙasashen ƙetare suke yi wa ƙasar. Kwankwaso, wadda shine ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP a zaɓen 2023, ya fitar da wata sanarwa mai ƙarfin gaske, yana mai gargaɗin cewa kalaman Trump na iya wato ƙara ruruta wutar rikicin addini da kuma ƙara ta'azzara rashin tsaro a faɗin ƙasar nan. A shafin sa na X dai, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi wato matakan da Trump na ayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ke da matuƙar damuwa, wadda kuma ya yi zargin ikirarin kisan ƙare dangi kan Kiristoci. Kwankwaso ya yi kira ga Amurka da ta taimaka wa Najeriya da tallafin fasaha da leƙen asiri maimakon yin barazana. Sannan ya shawarci gwamnatin tarayya da ta wato zurfafa hulɗar diflomasiya ta hanyar naɗa wakilai na musamman domin tattaunawa. A wani mataki na damawa da jama'a a harkokin gudanar da gwamnati, an gudanar da wani taron wuni guda domin jin ra'ayin jama'a na jihar Gombe a shirye-shiryen da ake yi na kimtsa kasafin kuɗin wato jihar na Gombe na shekarar 2026. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Taron, wanda ma'aikatar kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki na jihar Gombe da haɗin gwiwar ma'aikatar kuɗi da bunƙasa tattalin arziki na jihar Gombe suka shirya, ya gudana ne a cibiyar taro na Limana da ke Tumfure, inda kuma ya samu halartar 'ya'yan ƙungiyoyin fararen hula da sarakuna 'yan ƙasa da ƙungiyoyin mata da matasa da sauran ɗaiɗaikun jama'a a jihar. A jawabinsa, Gwamna Muhammad Inuwa na jihar Gombe, wanda Dr. Manasseh Daniel Jatau mataimakinsa ya wakilta yayin buɗe taron, ya ce tun zuwan gwamnatin karagar mulki ta bullo da wannan taro domin tuntuɓar ra'ayin jama'a su faɗi abin da suke so a sanya kasafin kuɗi na jihar a tafi da kowa da kowa.
An kira ku ne ku zo ku faɗa abin da kuna so a yi muku a ƙauyukanku, a masarautunku, duk ku faɗa. Shi yasa mun kawo ku, ko muna roƙon Allah cewa kowa zai buɗe bakinsa ya faɗa abin da ya kamata.
Malam Muhammadu Gambo Magaji, kwamishinan kuɗi da bunƙasa tattalin arziki na jihar Gombe, da Alhaji Salihu Baba Alƙali, kwamishinan kasafi da tsare-tsaren tattalin arzikin jihar Gombe, kana da Honorable Ali Baba Mano, shugaban kwamitin kasafin kuɗi na majalisar dokokin jihar Gombe, duk sun gabatar da jawabai masu fa'ida a yayin wannan taro.
Abin da kuka faɗi a yau zai taimaka wajen tsara yadda za mu zuba jari domin amfanar da kowa. A wannan lokaci na neman ci gaban jihar Gombe, muna neman haɗin kan tsakanin gwamnati da jama'a shine mabuɗin nasara.
Shi yasa abin da abubuwan da ka waɗannan ya sa ya ce a yi kundin tsari na yadda za a tafiya da mutane matasa, wanda ake cewa youth policy, wanda yanzu nan muna kan shi. Da duk abubuwan da ka waɗannan za a kawo su insha Allah mun gama wannan kundin tsarin yadda za a tafiya da matasa, za a kawo wannan abubuwan.
His Excellencies, the Governor of Gombe State's commitment to see that the citizens also have their input in budget processes so that they know that what is contained in the document, it is what they submitted here in this very important gathering.
Wannan dai shine karo na shida da gwamnatin jihar Gombe ke gudanar da irin wannan taron na jin ra'ayin jama'a kafin kasafin kuɗi. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
To madalla Ibrahim Pantami, an gaishe ka da wannan rahoto. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa a Najeriya sun fara yajin aiki na dindindin daga ranar Asabar, lamarin da ya tsayar da ayyuka da dama a cibiyoyin kiwon lafiya a faɗin ƙasar nan. Shugaban, wato Dr. Muhammad Suleiman, ya tabbatar da fara yajin aikin a cikin wata sanarwar da aka fitar a ranar Asabar. Wannan yajin aiki dai na zuwa ne bayan wato cikar wa'adin kwanaki 30 da ƙungiyar ta baiwa gwamnatin tarayya kan ta aiwatar da yarjejeniyoyin da aka yi a baya. Dr. Suleiman ya ce yajin aikin ya zama dole ne bayan gwamnati ta kasa aiwatar da yarjejeniyar da ake da ita, a duk da tarukan da roƙe-roƙe da gargaɗi da ƙungiyar ta yi mata. Daga cikin manyan ƙorafe-ƙorafen da suka haɗar da albashin da ba a biya su ba, da rashin kyawawan yanayin aiki, da kuma ƙarancin ma'aikata, nauyin wato aiki mai yawa, da kuma rashin wato kayan aiki na asibiti, waɗanda ya ce sun lalata tsarin kiwon lafiya a faɗin ƙasar nan. Babban kwamandan jami'in samar da tsaro a dazukan Najeriya, Ambasada Joshua Wale Osatime, ya yi kira ga jama'a, wato jama'ar Najeriya, da cewa su ci gaba da nuna goyon bayan su ga jami'ansu a samu nasarar tsaftace dazukan Najeriya da daƙile ayyukan ɓata gari da ke aikatawa a dazukan. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Ambasada Joshua Wole Osatimehin, wanda ya wannan kira ta bakin Ambasada Hussaini Baffa, kwamandan rundunar samar da tsaro a dazukan Najeriya reshen jihar Gombe, yayin da yake magana da manema labaru a garin Deba, hedkwatar ƙaramar hukumar Yamaltu Deba, jim kaɗan ba sun halarci ɗaurin auren 'yar National Coordinator na Forest Guard a turance na Nigerian Forest Security Service a turance, DSP Hassan Ahmadu Janga mai ritaya, kana kuma Jarman Deba, ya ce wannan kira yana da fa'ida sosai saboda ba da goyon baya da za a yi wa jami'an yana da matuƙar amfani a gwagwarmaya da suke na samar da tsaro a dazuka, musamman a wannan lokaci da ake girbi na amfanin gona. Akwai buƙatar ƙara musu azama ta goyon bayan su tabbatar da samar da tsaftace dazukan Najeriya.
Muna kira ga mutane su ci gaba da bamu haɗin kai, a ci gaba da yin abin da ya dace. Kuma ina mai tabbatar maka membobinmu na Nigerian Forest Security Service suna shirye a koda yaushe, ba dare ko rana, saboda mu tsaftace jejunan Najeriya, mu tabbatar duk wani abu da ake na ɓata gari da wayannan mutane da suka damu al'umma a cikin jejunan mu, mun kore su, mun tabbatar jejunan ƙasa na, saboda yanzu babban matsalar Najeriya baya ko ina sai jeji. To kuma jeji, wannan ƙungiyar mun samu horo daban-daban daban daga duk jami'an tsaro, sojoji, 'yan sanda, NDL, duka mun sun bamu horo.
Waɗannan jami'ai na samar da tsaro a dazukan Najeriya dai suna buƙatar goyon bayan al'umma a gwagwarmaya da suke na tabbatar da tsaftace dazuka da kawo ƙarshen irin ayyukan ɓata gari da ake aikata a dazukan na Najeriya. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
To madalla Ibrahim Pantami, an gaishe ka da wannan rahoto. A yau Litinin ne jami'an tsaro da dama suka hallara a hedkwatar jam'iyyar PDP da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Abdulrahman Mohammed, mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa, wato ta Arewa ta Tsakiya, ya yi kirarin cewa ya karɓi mukamin muƙaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa yayin da rikicin shugabancin jam'iyyar ke ƙara tsananta. Kwamitin gudanarwar jam'iyyar ƙasa, wato NWC, da ke ƙarƙashin jagorancin Samuel Anyanwu, shine dai naɗa Muhammad a matsayin muƙaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa bayan sauke Umar Damagun da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar na ƙasa Debo Ologunagba a matsayin wani mataki na wato na adawa da NWC da Damagun ke jagoranta suka yi a baya. Kafin wato isa sakatariyar PDP da ke Wadata Plaza, Muhammad da magoya bayansa sun taru ne a ofishin jam'iyyar na babban birnin tarayya, inda ya tabbatar da sabon matsayinsa kuma ya yi wa 'ya'yan jam'iyyar jawabi, inda ya alkawarin zai ci gaba da wato yin adalci da kuma tafiya da kowa da kowa da kuma baiwa kowa haƙƙinsa.
Ƙungiyar Kiwon Lafiya ta Duniya, wato WHO, ta bayyana cutar amai da gudawa wadda aka fi sani da kwalara ta yi ajalin mutum 244 a tsakanin watan Janairu zuwa Satumban shekarar 2025 da muke ciki a ƙasar nan. Hukumar ta ce tsakanin watanni 9 na Najeriya ta samu akalla mutum 10,353 da ake zargin sun kamu da cutar. A tsakanin kwanaki 28 kuma mutum 615 suka ƙara kamuwa da cutar, sannan cutar ta yi wato ajalin mutum 10 a ƙasar. Zuwa yanzu dai mutum 10,353 ne dai ake zargin sun samu cutar, inda cutar ta yi ajalin mutum 244 daga cikin mutum 100,000. Sannan a kwanaki 28 ɗin dai da suka gabata, mutum 515 sun kamu, sannan mutum 10 sun mutu a cikinsu. A nahiyar Afirka dai ƙasashe da dama na fama da ɓullowar cutar, inda ƙasashen Jamhuriyar ƙasar Congo da kuma Dimokuraɗiyyar Congo, Angola da kuma Sudan ta Kudu na daga cikin ƙasashen da suka wato fi fama da ɓarkewar cutar. A Dimokuraɗiyyar Congo kuwa mutum 56,996 ne suka kamu, sannan kuma mutum 1,717 ne suka mutu. Angola kuma mutum 29,347 da kuma mutum 809 ne suka mutu. Haka nan kuma a ƙasar Ethiopia an samu aƙalla mutum 7,558 da kuma mutum 70 da suka mutu. Ƙasar Ghana kuwa ita ma ta samu mutum 2,662 da suka harbu da cutan, inda mutum 14 suka mutu. A ƙasar Mozambique kuwa an samu mutum 4,266, inda mutum 35 suka mutu. Daga ranar 1 ga watan Janairu zuwa 28 ga watan Satumba, mutum akalla 99,914 ne dai suka kamu da cutar, sannan mutum 4,881 suka riga mu gidan gaskiya a ƙasashen Afirka 21, inda ƙasashe irin su Afirka wato Sudan ta Kudu, inda aka samu akalla mutum 77,387, sai kuma Dimokuraɗiyyar Congo da take kan gaba da 56,696, sai kuma Angola mai biye da ita mai mutum 29,347. Su ne dai suka fi fama da damuwar wannan cuta ta amai da gudawa da aka fi sani da kwalara. Uwar gidan gwamnan jihar Gombe, Hajiya Asma'u Muhammad Inuwa Yahaya, ta kaddamar da wani shirin uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu na ba da tallafin jari ga masu ƙananan kasuwanci su 1,000 a faɗin jihar ta Gombe da suka ƙunshi maza da kuma mata. Kowane mutum dai ɗaya ya ci gajiyar shirin ya samu kuɗi aƙalla ₦50,000. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
A jawabinta a yayin ƙaddamar da shirin da ya gudana a sabon ɗakin taro na gidan gwamnatin Gombe, Hajiya Asma'u Muhammadu Inuwa Yahaya ta ce wannan jan hankali ta yi waɗanda suka ci gajiyar wannan shirin cewa su kashe kuɗaɗen yadda ya dace yana da amfani sosai, saboda ta ce ana gano cewa galibi ire-iren waɗanda suke cin gajiyar irin wannan shiri ba sa amfani da kuɗin da ake ba su domin bunƙasa harkokinsu na kasuwanci da tattalin arziki da zamantakewarsu. Tana mai yaba ma uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, saboda samar da irin wannan shiri na tallafa ma ƙananan 'yan kasuwa don bunƙasa harkokinsu na kasuwanci da kuma tattalin arzikinsu da taimakon kansu da kansu.
Wannan tallafi na yau da za mu bayar, ina sanar da ku cewa matan shugaban ƙasa, wanda mun san cewa ta zo nan jihar Gombe ran 2 ga watan Oktoba, sati 3 kenan kusan 4 da suka wuce, ita ta sake aiko mana da wannan tallafi. Ta ce a raba wa mata yau har da maza waɗanda suke ƙananan sana'o'i, domin muna fata wannan kuɗin da za su karɓa za su yi amfani da shi su bunƙasa ayyukan da sana'o'insu.
Ɗaiɗaikun masu ruwa da tsaki sun gabatar da muhimman bayanai a wurin wannan taro.
A yau na hakikance cewa a cikin mutum 1,000 nan, mama, idan zaki ba su marching order kowannen su ya je mai da yara guda biyu makaranta, na san yau yara 2,000 za su koma a Gombe.
Dun ba zan iya lissafin taro da ake a nan a zo a karɓa. Mata su zo su karɓa.
Dattawa su zo su karɓa. Alhamdulillah, yau an surka, akwai dattawa maza, akwai kuma matasa.
Matar shugaban ƙasa ta hannun mamanmu na jiha. Mu dai sai dai mu ce mun gode wa Allah.
Su ma wasu da suka ci gajiyar wannan shirya zan su da manema labaru ga abin da suke cewa.
Rana ne ta kyautata wa bayin Allah. Rana ne ta kyautata wa bayin Allah mabukata. Kuma daman Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in ka taimaka wa na ƙasa da kai, kai ma Allah zai taimaka maka.
Senator Oluremi Tinubu, muna gode mata don tana yi, tana yi, ai muna shaida mata. Ai a cikin first lady namu nan, ai ita mamanmu ne, uwar Gombe ne.
Idan ne za a iya tunawa, a watannin baya uwar gidan gwamnan jihar Gombe ta kaddamar da makamancin irin wannan shiri domin tallafa ma al'umma su bunƙasa tattalinsu na arziki. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
To madalla Ibrahim Pantami, an gaishe ka da wannan rahoto. A nan kuwa za ku ji cewa sojojin Najeriya sun yi nasarar kuɓutar da mutum biyu da aka yi garkuwa da su a jihar Kogi da ke arewa maso tsakiyar ƙasar nan. A wata sanarwar da muƙaddashin mataimakin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar ta 12 ta sojin Najeriya, Laftanar Hassan Abdullahi, ya fitar a jiya Lahadi. Rundunar sojin dai ta ce dakarun sun kwato kuɗin fansa daga masu garkuwa da mutanen. Sanarwar ta ce yayin da dakarun suka samu bayanai game da aika-aikar barayin dajin, sai da suka nufi inda suke a dajin a Tigali da ke jihar. Sai dai kuma kafin su isa wurin, su masu garkuwa da mutanen suka yi wato buɗe musu wuta, in ji sanarwan. Nan take dai dakarun suka mayar da martani, inda kafin wato a makaman sojojin na wato makaman sojin ya fi na barayin, lamarin da yasa suka tsere kuma suka bar waɗanda suka yi garkuwa da su ɗin ga kuɗin fansar da suka yi tara. Bayan aron gamar dai, dakarun sun yanta waɗanda lamarin ya rutsa da su tare da kuɗi naira 3,800,000 wadda suke ƙoƙarin amfani da shi a matsayin kuɗin fansa, kuma nan take aka yi wa waɗanda aka kuɓutar ɗin tambayoyi, in ji sanarwan. A nan kuwa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabiru Yusuf ya buƙaci shugabannin ƙananan hukumomin jihar da su riƙa shirya tarukan tsaro domin ƙarfafa tsaro tsakanin garuruwan jihar. Cikin wata sanarwar da daraktan yaɗa labaran gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, Gwamna Abba Kabir ya jaddada muhimmancin tattara bayanan sirri da musayar su a tsakanin al'umman garuruwa da kuma jami'an tsaro. Matakin na zuwa ne yayin da ake sa ran kawa samun rahotannin hare-haren 'yan bindiga a ƙananan hukumomin da ke kan iyaka da jihar Katsina mai fama da matsalar tsaro. Gwamnan kuma ya ayyana ƙananan hukumomin Shanono da Tsanyawa da Tudun Wada, Doguwa da kuma Gwarzo a matsayin ƙananan hukumomi da ke buƙatar kulawar tsaro ta musamman saboda barazanar tsaro da ake sa mu a kai a kai a yankunan. A nan kuwa za ku ji cewa an girke jami'an tsaro a sakatariyar jam'iyyar PDP da ke nan babban birnin tarayya Abuja, yayin da mataimakin shugaban jam'iyyar ta shirya arewa ta tsakiya Abdulrahman Muhammad a matsayin shugaban jam'iyyar na riko, kamar yadda gidan talabijin ya rawaito. Kwamitin gudanarwar jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Samuel Anyanwu shine ya sanar da naɗin Muhammad bayan dakatar da shugaban jam'iyyar na ƙasa Umar Damagun. Rikicin babbar jam'iyyar hamayyar Najeriya ya ta'azzara ne bayan da aka wato a ƙarshen mako shugaban jam'iyyar na ƙasa Iliya Damagun da wasu mambobin kwamitin gudanarwar jam'iyyar suka sanar da dakatar da babban sakataren jam'iyyar na ƙasa Samuel Anyanwu da wasu 'yan kwamitin. Lamarin da ya sa ɓangaren Anyanwu ya mayar da martani ta hanyar dakatar da Damagun da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar da wasu mutum huɗu. Al'amura dai na ƙara ɗaukar ɗumi tsakanin Najeriya da Amurka bayan da shugaba Donald Trump ya jaddada aniyarsa ta ɗaukar wato matakin soja kan Najeriya. Masu kallon mu, labaran duniya kenan ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa ga Amina Adamu tare da labaran kasuwanci.
Yau 3 ga wata aka buɗe taron kasuwanci na duniya na 18 a Macau da ke kudancin ƙasar Sin. Wang Huning, shugaban majalisar ba da shawara kan harkokin siyasa ta ƙasar Sin, ya aika saƙon gaisuwa, inda ya yi murna da gudanar da taron kuma ya gaida wakilan 'yan kasuwa na Sin a duniya da Sinawan da ke gida Da ƙetare da sauran mahalarta. Wang ya bayyana a tsawon lokaci 'yan kasuwa Sinawa a duniya sun shiga an dama da su cikin ayyukan gyare-gyare a cikin ƙasar Sin da ƙoƙarin zamanantar da al'ummar Sinawa, kuma suna haɓaka kyawawan al'adun gargajiya na Sin tare da ba da gudummawa mai muhimmanci ga ci gaban tattalin arziki da zamantakewar Sin da hulɗar kasuwanci da al'adu tsakanin Sin da sauran ƙasashe. Ya kuma yi fatan cewa baƙi za su yi amfani da wannan taro a matsayin dama don neman sabbin hanyoyin haɗin gwiwa da ƙirƙirar sabbin wuraren ci gaba don ƙarawa duniya ƙwarin gwiwa. Haka kuma ya yi fatan 'yan kasuwa na Sin za su yi amfani da fa'idodinsu da damarmaki don taka rawar gani wajen haɓaka haɗin gwiwar kasuwanci da faɗaɗa musayar al'adu tsakanin Sin da sauran ƙasashe, da kuma ba da gudummawarsu wajen taimakawa farfaɗo da al'ummar Sinawa da samun sabbin ci gaba. Babban Bankin Najeriya wato CBN ya ƙaryata wani buɗaɗɗen rahoto da aka ce ya sayarwa manyan dillalan mai har dalar Amurka biliyan 1.259 domin su shigo da mai da dangoginsa daga waje. Cikin wata sanarwa da kakakin yaɗa labarai ta CBN kuma daraktar riƙo ta hulɗa da jama'a wato Hakama Sidi Ali ta fitar, ya ce rahoton ba gaskiya ba ne kuma ba a yaɗa gaskiyar yadda lamarin yake ba. Kuɗaɗen, wanda adadinsu ya kai dala biliyan 1.259, waɗanda aka buga a cikin jadawalin bayanan adadin musayar kuɗaɗe na watanni ukun farko na shekarar ta 2025, suna nufin adadin kuɗaɗe da aka yi musaya a tsakanin musayar kuɗaɗe na NFEM a fannoni daban-daban, har da fannin fetur da gas, kuma a bisa ciniki da ya gudana a can a tsakanin masu sayar da kuɗaɗen da masu saye, ba a CBN ba. Haka ma ta ce bayan da aka haɗe tsarin musayar kuɗaɗen waje wuri ɗaya a ƙarƙashin MFEN cikin shekarar ta 2023, 'yan kasuwa ne da kansu suke samo kuɗaɗen canji, ba CBN ke sayar masu ba. Don haka ta ce musamman ma batun sayar ma masu shigo da fetur dalar Amurka ko masu shigo da kowane kaya, duk CBN ba ya sayar masu da dala. Ta ce adadin waɗanda aka ci karo da shi a jawabin wato jadawali yana nufin adadin yawan dalar da 'yan kasuwa suka sayar wa masu saye kuɗaɗen waje bisa tsari da CBN ya gindaya a cikin watanni ukun farko na watan Oktoban shekara ta 2025 wato Q1 2025. Kamfanin Sunbeth Global Concepts Limited, wanda yake ɗaya daga cikin manyan kamfanoni a sashen masana'antu da tallafin ilimi a Najeriya, ya ƙaddamar da shirin tallafin ɗalibai na Naira miliyan 10 domin rage tazara tsakanin jami'o'i da masana'antu. Shirin yana nufin taimakawa fitattun ɗalibai da sabbin ƙwararru ta fuskar kuɗi da kuma ba su damar koyo ƙwarewa a cikin aiki kai tsaye a masana'antu. A cewar kamfanin, shirin zai mai da hankali ne wajen haɓaka ƙwarewar fasaha da shugabanci da suka dace da buƙatun kasuwa. A yayin ƙaddamar da shirin, shugabannin Sunbeth sun bayyana cewa wannan mataki na nuna jajircewar kamfanin wajen bunƙasa ɗan adam a matsayin ginshiƙin ci gaban ƙasa. Sun ƙara da cewa banda tallafin kuɗi, shirin zai haɗa da shawarwari daga ƙwararru wato mentorship, horon aiki da shirye-shiryen shigar da matasa cikin kasuwar aiki. Ta hanyar wannan zuba jari, Sunbeth na fatan samar da sabbin matasa masu ƙwarewa waɗanda za su cike giɓin ma'aikata a sassa kamar masana'antu, fasaha da harkokin sufuri. Masana harkar tattalin arziki sun yaba da wannan shiri, suna ganin lokaci ne da ya dace da irin wannan taimako saboda hauhawar farashin aikin yi a tsakanin matasa da rashin daidaito da ke tsakanin abin da ake koya a jami'a da batun kasuwa wato buƙatar kasuwa, yayin da ake ta kira ga kamfanoni masu zaman kansu Su taimaka wajen gyara tsarin ilimi. Shirin Sunbeth yana zama abin koyi a fannin alhakin zamantakewar kamfanoni.
To madalla Amina Adamu, an gaishe ki da waɗannan labaran kasuwanci. A yanzu kuwa ga ci gaban labaran. Al'amura na ƙara wato ɗaukar ɗumi tsakanin Najeriya da ƙasar Amurka bayan da shugaban ƙasar Donald Trump ya jaddada aniyarsa ta ɗaukar matakin soji a kan Najeriya bisa zargin kisan kiyashi ga al'ummar addinin Kirista a nan Najeriya. Rahotannin sun bayyana cewa Trump ya shaidawa manema labarai cewa yana duba yiwuwar ɗaukar matakin soji da suka haɗar da wato farmaki ta ƙasa da sama a matsayin wani ɓangare na shigar Amurka yaƙi da ta'addanci a Najeriya. A 'yan makonnin nan ne dai Trump ya da baka ya sha wato maimaita zargin gwamnatin tarayya da gaza baiwa Kiristoci kariya. Yana mai ikirarin cewa ana kashe su a wato a gomman dadari da alwashin ba za su bar haka ya ci gaba da faruwa ba. Tun a ranar Asabar dai shugaban Amurkan ya umarci jagorancin Pentagon da ya zana tsarin yaƙi, inda ya kuma yi gargaɗin matuƙar Najeriya bata dakatar da haka ba, Amurka za ta kai mata hari nan take. Sai dai cikin hanzari shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wani rubutu ta kafar sadarwa ya ba da amsa ga ikirarin na Trump, inda ya ce Najeriya ba ta taɓa tauye 'yancin wani addini ba. Ya bayyana cewa Najeriya ƙasa ce da ke ƙoƙarin kare haƙƙin al'ummarta tare da la'akari da yaƙi ko addini ba, yana mai cewa dakarun tsaro suna iya ƙoƙarinsu wajen baiwa dukkanin 'yan ƙasar kariya. A wani labarin kuma, fadar shugaban ƙasar ta musanta rahotanni da ke cewa shugaba Tinubu ya shirya tafiya Amurka domin ganawa da Trump, kamar yadda babban mai taimaka masa kan yaɗa labarai Temitope Ajayi ta bayyana. Ya kuma bayyana hakan a matsayin zance mara tushe ko kuma asali da ake yaɗawa da nufin ruɗar da al'ummar ƙasa. So sai dai mu ce al'ummar Najeriya su kwantar da hankalinsu, domin kuwa babu wani abin da barazana za ta iya yin tasiri a Najeriya. Jagoran addinin Islama na ƙasar Iran Ayatollahi Ali Khamenei ya ce Tehran za ta yi la'akari da yin hulɗa da Amurka ne kawai idan ta daina goyon bayan Isra'ila, kana kuma ta janye dakarunta daga yankin Gabas ta Tsakiya da daina tsoma baki a al'amuran yankin. Khamenei ya faɗi haka ne yayin taron wato ɗalibai a bikin cika shekaru 46 da mamaye ofishin jakadancin Amurka a shekarar 1979 a Tehran, babban birnin ƙasar. Kalaman jagoran na zuwa ne bayan yaƙin kwanaki 12 da ya ɓarke a watan Yuni sakamakon hare-haren Isra'ila da ta kai kan Iran, lamarin da ya jawo Washington ta shiga kai farmaki kan wuraren nukiliyar Iran ɗin. Rikicin ya dakatar da tattaunawar nukiliya da aka jima ana yi tsakanin Iran da ƙasar Amurka. Tun bayan cimma yarjejeniyar zaman lafiya a watan Yuni, ƙasar Iran dai na ci gaba da fama da takunkumai kamar wato karayar tattalin arziki daga ƙasashen yammacin duniya, musamman ma dai tun bayan janyewar Amurka daga yarjejeniyar nukiliya a shekarar 2018. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake farfaɗo da wasu takunkumin a watan Satumba, bayan Birtaniya da Faransa kuma Jamus suka sake farfaɗo da wannan tsari. A nasa ɓangaren, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce a shirye suke su koma Tehran tattaunawa da Washington, amma kan batun nukiliya kawai, babu batun da ya shafi wato mizanin makami mai linzami. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ba lallai ƙasarsa ta aiwatar da aniyarta na yin yaƙi da ƙasar Venezuela ba, amma ya ce kwanakin da suka rage wa shugaba Nicolas Maduro wato ƙayyadaddu ne. Ko da aka tambaye shi ko Amurka za ta yaƙi Venezuela, shi shugaba Trump ɗin ya kaɗa baki ya shaidawa kafar yaɗa labarai cewa ina wato yana tababa game da hakan, baya tunanin za su yanke wato wannan shawara, amma sun yi amanna abubuwan da suka wato za su yin abin da ya kamata. Kalaman nasa na zuwa ne a yayin da Amurka ke ci gaba da kai hare-hare ta sama kan waɗanda ake zargi da safarar ƙwayoyi a jiragen ruwa a yankin wato Caribbean. Gwamnatin Trump dai ta ce tana kai hare-haren ne domin daƙile kwararar ƙwayoyi zuwa cikin Amurka. Kafar yaɗa labarai ta CBS abokiyar BBC ta bayar da rahoton cewa akalla mutum 64 ne da aka kashe sakamakon hare-haren Amurka a yankin gabashin Pacific. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da Amurka ta yi barazanar kawo hari Najeriya saboda zargin yi wa Kiristoci kisan kiyashi a Najeriya.
Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya yi Allah wadai da kisan kiyashi da aka yi a Alfashar da ke Sudan, yana mai cewa ya zama dole a kare yankin ƙasar da martabarsa. Ya ce babu wadda ke zucin wato ƙirjinsa, babu dutse da zai iya aminta da kisan kiyashin da aka yi wa wato fararen hula a Alfashar da ke Sudan. A 'yan kwanakin nan dai ba za su iya yin shiru ba kan wannan lamari, in ji Erdogan a jawabin buɗe zaman taro na 41 na kwamitin harkokin tattalin arziki da kasuwanci ta wato COMCEC na ƙungiyar haɗin kan musulunci wato OIC a Istanbul, babban birnin wato a Turkiya, a yau Litinin. Ya kuma jaddada cewa zaman dole ne kare yankin Sudan, ikonsa da 'yancinsa, tare da nuna muhimmancin tsayawa tare da al'ummar Sudan. Yana kira ga al'ummar musulmi na duniya da su ɗauki wato nauyi wajen kawo ƙarshen zubar da jini da ake yi. Ko da yake magana kan yaƙin Gaza, shugaban na Turkiyya ya nuna cewa ƙungiyar gwagwarmayar Falastinu wato ta Hamas tana da niyyar yarjejeniyar tsagaita wuta, yayin da Isra'ila ke nuna wato mummunan tarihi. Isra'ila dai ta kashe fiye da mutane 200 marasa wato laifi tun bayan yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, kuma ba ta dakatar da mamaye da hare-haren a Gabas ta Yamma ba, in ji shi. Ya ce ba za su yarda da yunkurin mamaye Gaɓar Yamma ba, sauyin matsayin birnin Kudus ko kuwa duk wani yunkuri na cutar da wato tsarkin masallacin Al-Aqsa, in ji Erdogan. A nan kuwa za ku ji cewa an rantsar da shugabar ƙasar Tanzania Samia Suluhu Hassan a matsayin shugabar ƙasar a yau Litinin a karon farko da aka zaɓe, bayan ta yi nasara a zaɓen da ya haifar da zanga-zanga mai tsanani a faɗin ƙasar nan. An ayyana Samia ne, wadda ta hau mulki a shekarar 2021 bayan rasuwar tsohon shugabanta, a matsayin wadda ta lashe zaɓen makon da ya gabata da kashi 93.66 na ƙuri'un da aka kaɗa. Sanye da jan mayafi dai da gilashi mai duhu, ta karɓi rantsuwar kama aiki a wani biki da aka yi a sansanin soji babban birnin Tanzania wato Dodoma. Hassan mai shekaru 65 ta tsaya takara ne dai da waɗannan takara daga wato ƙananan jam'iyyu bayan da aka hana manyan masu ƙalubalantar ta daga manyan jam'iyyun adawa biyu shiga takarar. Mummunan zanga-zanga dai ta ɓarke a lokacin da zaɓen na ranar Laraba da ta gabata, inda wasu masu zanga-zanga suka kunna wuta a gine-ginen gwamnati, 'yan sanda kuma suka harba musu hayaki mai sa hawaye da bindigogi, a cewar shaidu. Babbar jam'iyyar adawa ta ce an kashe ɗaruruwan mutane a zanga-zangar, yayin da ofishin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce rahotannin masu inganci sun nuna cewa an kashe akalla mutane 10 a birane uku. Ɗan majalisar dokokin Amurka Sanata Ted Cruz ya sha alwashin gabatar da ƙudurori gaban majalisar da za su yi maganin tsarin shari'a da dokar ta ɓaci a Najeriya. Wannan kalamai nasa ne na sanatan na zuwa ne bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya ayyana yarjejeniya a matsayin ƙasar da Amurka za ta sa wa ido saboda zargin cewa ana yi wa Kiristoci kisan kiyashi. A cikin kalaman da ya fitar ta shafinsa na intanet, Mr. Cruz, wadda ɗan jam'iyyar Republican ne mai wakiltar Texas, ya ce ya daɗe yana da wannan wato ƙudiri na ganin ya kare Kiristocin Najeriya da ake gallazawa. Cruz dai ya ƙara cewa ƙudurin da ya gabatar ya tanadi sanya wa Najeriya takunkumi da tuhumar shugabanninta da ke goyon bayan shari'a da dokokin hukunci na ɓatanci. Sanatan, wadda kalamansa ke zuwa jim kaɗan bayan Trump ya sanar da matakin da ya ɗauka na wato ta dandalin sada zumunta cewa Najeriya ta shiga jerin ƙasashen da Amurka za ta sanya wa ido bisa zarginsu da saba wato 'yancin yin addini. Trump ya yi kirarin cewa Kiristoci na fuskantar barazana ta kisan ƙare dangi, yana zargin ana kashe dubbannin Kiristoci sakamakon ayyukan masu ikirarin jihadi. Sannan ya ƙara da cewa ya baiwa wasu 'yan majalisar da suka haɗar da Riley Moore wato RWVA da kuma Tom Cole Arcola kansu bincika zargin tare da kawo masa rahoto. Sai dai kuwa wannan zargi yana iya zama wa ƙanzon kurege ne, babu gaskiya a cikinsa, domin kuwa Najeriya dukkanin addinai suna cikin kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya da fahimtar juna tsakaninsu, wanda hare-haren 'yan bindiga yakan shafi kowa da kowa ne da kuma kowane ɓangare. Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa ga Hanifa Gani tare da labaran nishaɗi.
Wa fitaccen jarumin Kannywood Mato na Mato, wanda aka fi sani da Malam Na Ta'ala a cikin shirin Daɗin Kowa, rasuwa. Wannan a cikin wani sako da fitacciyar marubuciya Fauziya D. Suleiman ta wallafa a shafinta na Facebook a daren ranar Lahadi. Jarumin ya yi jima a kwance yana fama da rashin lafiya, inda ya sha fitowa a cikin wasu faifayin bidiyo yana neman taimakon jama'a kan rashin lafiyar da yake fama da ita. A baya Malam Na Ta'ala ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa shugaban ƙasar Nijar ya taimaka masa da kuɗi kimanin naira miliyan 27 domin ya ci gaba da neman magani bayan na nemi taimakon jama'ar gari. An haifi Malam Na Ta'ala a ranar 15 ga watan Agus a shekarar 1967 a ƙauyen Damboa Rijiya a garin Potiskum da ke jihar Yobe. Jarumin ya rasu a ranar Lahadi 2 ga watan Nuwamba a shekarar 2025, yana da shekaru 58, sannan ya bar mata uku da 'ya'ya 10. Majiyoyi sun ce matar ta kuma soki wa mijinta wuka a idonsa na hagu, lamarin da ya lalata idon gaba ɗaya. An kama wata matar aure a garin Kuta, hedkwatan karamar hukumar Shiroro ta jihar Naija, bisa zargin yanka wuka mijinta Salisu Sulaiman da wukar girki. Majiyoyi sun ce matar ta kuma soka wa mijinta wuka idonsa na hagu, lamarin da ya lalata idon gabaki ɗaya. Wata majiya ta nemi a ɓoye sunanta ta bayyana wa wakilanmu cewa ma'auratan sun samu saɓani ne, inda matar ta jira har sai da mijin ya kwanta barci kafin ta kai mai hari da wuƙa. Kakakin 'yan sanda na jihar Niger, SP Wasiu Abiodun, ya ce lamarin ya auku ne da safiyar Asabar 1 ga watan Nuwamba shekara 2025. A cewarsa, a ranar 1 ga watan Nuwamba da misalin ƙarfe 2:30 na asuba, wani Salisu Suleiman na garin Kuta ya samu saɓani da matarsa Halima Salisu, inda namijinta ya kwanta barci, matar ta ɗauki wuka ta yanka masa wuya, sannan ta soka masa a idon hagu. SP Abiodun ya ce an garzaya da waɗanda abin ya faru da shi asibiti gaba ɗaya na Kuta. Daga nan kuma aka neme shi da aka kai da shi asibitin ƙwararru na IBB da ke Minna domin ƙarin kulawar likitoci. Ya ƙara da cewa an kama wadda ake zargin kuma tana tsare a hannun 'yan sanda domin ci gaba da bincike.
To madalla Hanifa Gani, an gaishe ki da waɗannan labarai na wato a nishaɗi. A yanzu kuwa sai labarin ƙarshe na labarin wasanni, inda za mu je mu ga Khadija tare da labarin wasanni.
The corner kick, free header, Abba Adams, but he cannot get that one on target. Really should have been doing better, but the ball goes wide. Still 0-0 the score. You got Bright Ionu with a first time jab going forward. Beautiful touch, Ahmed Musa. He gets it to his man, who might have had just a little bit too much time to think about this one. A back pass to the goalkeeper at the end of the day. You see the replay. A nice ball, Bright Ionu. Fantastic touch, Ahmed Musa. Maybe it should have gone a little bit firm on the pass to get the ball straight to the man's right. But 1-0 the score. You get this ball sent forward. Ahmed Musa, the recipient. He pushes forward with it, gets into the box, takes a shot at goal, but the goalkeeper makes a save. Zali Abdullahi goes down low and keeps the score still at 1-0 in favor of Kano Pillars. You got another save, Zali Abdullahi from the free kick this time. He pushes it away. Nice one right there. Free kick, Enyimba. This also leads to a save, Divine Ukadike, and that's Emeka Onyahi in the Kano Pillars goal, keeping the ball out in second asking. And you see Divine Ukadike right there. Corner kick, and this one is headed on. Goalkeeper punches it away, even with two Kano Pillars players coming up to him. That's a nice one by Zali Abdullahi, as you see right there. The game as a sub, you got Joseph Atule to Pascal Eze, the touch by Innocent Gabriel, and that was, I believe, Elijah Akani who tries to get it to Joseph Atule, but the flag goes up for offside. Really didn't look like an offside right there. Let's keep it real. Then you got Kano Pillars on the ball, played out wide, put into the box, and this time headed on and put back by Ali Abdullahi to Ahmed Musa. He puts in a nice ball. It gets to Abba Adams. He puts a couple of guys on the turf and puts the ball into the back of the net. And that made the score Kano Pillars 2, Enyimba 0. A fine finish. Might have been a hint of an offside from the Ahmed Musa pass, but it was real close. You got Ahmed Musa receiving the ball. A nice ball right here. You see pretty close to the last defender right there.
It goes off Chikamso Okechukwu, who gets dropped on the turf, and the ball actually went off Chikamso Okechukwu and into the back of the net. Great work, Abba Adams. I mean, look at that. That's just top class right there. Oh, my goodness. And like that, Kano Pillars take a 2-0 lead situation. Pascal Eze's header goes off Joseph Atule, who receives it back. He plays it across, but the flag goes up. I'm not with it on this instance either. The header, as you see right here, looked like he was in the offside, even though we didn't see the whole thing. It goes off him, still onside right there. So really don't understand why the flag went up, but it is what it is. You got Ahmed Musa on the ball. He gets it to Bright Hionu, and he gets it to Rabiu Ali, who shoots from long range, forcing the goalkeeper into a save. I don't know. I think that ball was already going out, but the goalkeeper didn't know much about that. Zali Abdul really just gives away the ball, and that's how the match ended. 2-0 in favor of Kano Pillars. A nice win for Ahmed Musa and his team.
Enyimba International ta doke Kano Pillars ci 2-0 a wasan mako na 11 a Premier ta Najeriya ranar Lahadi. John Bassey ne ya fara cin ƙwallo a minti na 29, daga baya Edidiong Ezekiel ya ƙara na biyu saura minti 10 su je hutu. Da wannan sakamakon Pillars mai kwanton wasa tana ta 20 da maki 5, ita kuwa Enyimba mai maki 16 tana shidan teburi. Ita kuwa Barau FC ta tashi ba ci da Wikki Tourists a filin wasan na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata a Kano. Sauran sakamakon wasan mako na 11 da aka buga ranar Lahadi: Barau FC da 0, Wikki Tourists da 0, El-Kanemi Warriors da 0, Enugu Rangers International da 0, Ikorodu City ci 2, Kun Khalifat FC da 0, Niger Tornadoes ci 1, Abia Warriors ci 2, Rivers United ci 1, Nasarawa United da 0, Shooting Stars ci 1, Katsina United ci 1. Trent Alexander-Arnold ya ce ko da yaushe ƙaunar Liverpool na tare da shi, wanda Real Madrid za ta ziyarci Anfield ranar Talata. Ana sa ran mai shekara 27, wanda ya warke daga jinya zai buga wasan Champions League da zai fuskanci Liverpool a karon farko tun bayan da ya bar Anfield. Kafin fara kakar bana, matashin ya bar Liverpool wanda tun bayan da aka sanar zai koma Real Madrid, sai magoya bayan ƙungiyar suka ta yi masa ihu a duk lokacin da ya taka leda. Alexander-Arnold ko da zai ci ƙwallo ba zai yi murna ba, kuma zai amince da duk tarbar da magoya bayan Liverpool za su yi masa ko ta lale marhabin ko akasin haka. Ɗan wasan ya fara Liverpool tun daga yana matashi wanda ya yi kaka tara a ƙungiyar. West Ham United ta doke Newcastle ci 3-1 ranar Lahadi a wasan mako na 10 a Premier League, karon farko da ta ci wasa a gida a gasar tun bayan nasara a kan Leicester City a cikin watan Fabrairu, kuma na farko a bana tun bayan da ta je ta doke Nottingham Forest ci 3-0 a cikin watan Agustan shekarar 2024. Wannan shi ne karo na farko da kociya Nuno Espirito Santo ya yi nasara a West Ham, bayan jan ragamar wasa biyar da canjaras ɗaya aka doke shi fafatawa uku, tun bayan da ya karɓi aikin ranar 27 ga watan Satumba. Nottingham Forest ce ta kori Santo bayan da ya kai ta gasar Zakarun Turai da ta daɗe ba ta halarta ba. Da wannan sakamakon West Ham tana mataki na 18 a ƙasan tebura da tazarar maki bakwai tsakaninta da Newcastle ta 18 a teburin babbar gasar tamaula ta Ingila. Mohamed Salah ya ci ƙwallo na 250 a Liverpool a wasan da suka doke Aston Villa a Premier League da yin kankan-kan da tarihin da Wayne Rooney ke da shi. Ɗan ƙasar Masar shi ne na uku da ya ci ƙwallo 250 a dukkan fafatawa a ƙungiyar, waɗanda ke gabansa sun haɗa da Roger Hunt mai 285 da kuma Ian Rush mai 346. Daga ciki Salah ya ci ƙwallo 188 a Premier League da guda 88 da ya bayar aka zura tun bayan da ya koma Anfield a shekarar 2017, jimilla 276, ya yi kankan-kan da tarihin Rooney da ya yi a ƙungiyar ɗaya.
Rooney ya ci ƙwallo 183 a kaka 13 a Manchester United da bayar da 93 aka zura a raga daga karawa 393, yayin da Salah ya yi wasa 298 a Liverpool. A kakar shekarar 2017/18 ne Salah ya ci ƙwallaye 32, bayan da bara yana da hannu a cin ƙwallo 47 da cin 29 da bayar da 18 a raga da ita kai Liverpool ta lashe kofin Premier League. Haka kuma Salah ya ci ƙwallo biyu da bayar da ɗaya aka zura raga a Chelsea tun farko ke neman jimilla a ciki 279 a Premier League, kenan ya yi kankan-kan da Frank Lampard a mataki na uku a tarihin yawan cin ƙwallaye da bayarwa a zura a raga a Premier League. Lampard mai 279 jimilla ya ci 177 da bayar da 102 aka zura a raga a wasa 609 a Chelsea da West Ham da kuma Manchester City. Rooney mai ƙwallo 208 ya bayar da 103 aka zura a raga har da karo biyun da ya taka leda a Everton kenan guda 311 a 491.
To madalla Khadija, an gaishe ki tare da labarin wasanni. Da labaran wasannin kuma muka kawo ga ƙarshen labaran, amma kafin yi bankwana da ku ga bitan wasu daga cikin muhimman kanunsu. A farkon cikin kun ji cewa gwamnatin tarayya ta yaba wa Kwankwaso saboda mayar da martani da yi wa shugaban Amurka Donald Trump. Hakanan kun ji cewa an gudanar da taron wuni guda domin jin ra'ayoyin jama'a a jihar Gombe a shirye-shiryen miƙa kasafin kuɗin shekarar 2026. Da muka leƙa sashen kasuwanci kuwa, kun ji cewa Dangote ya jaddada ƙudurinsa na samar da man fetur da diesel a ƙasar nan. Ko da muka leƙa ƙetare kuwa, kun ji cewa Donald Trump ya jaddada barazanar kawo wa Najeriya hari yayin da fadar shugaban ƙasa ta musanta zuwan Tinubu ƙasar Amurka. A ɓangaren nishaɗi kuwa, kun ji cewa Allah ya yi wa Malam na Ta'ala rasuwa. Jarumin ya rasu ne bayan fama da ciwon daji. A ƙarshe cikin labarin wasanni, kun ji cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars ta sha kashi a hannun takwarata ta Enyimba International. Da waɗannan labaran kuma muka kawo ƙarshen labaran amur da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Sunana Abdulfatah Hassan da na fasara na kuma karanto, sai kuma muryan wakilanmu, sai kuma Amina da mu da labaran kasuwanci, Hanifa Gani tare da labaran nishaɗi, da kuma Khadija da labarin wasanni, sai kuma Salma da Fatima da suka taya shirin ya zo muku. Masu lura da mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, abokan aiki suka taya shirin ya zo muku, nake mana fatan ku kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. How many minutes left on? Kai,